Assalamu alaikum. To, ‘yan uwa, magana zan yi akan abubuwan da suke faruwa, wanda ni ma na sa baki na ce wani abu dangane da maganar da malaminmu Sheikh Kabiru Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi, wanda wani ɗan siyasa, wato waye Dala, ya zo ya faɗi maganganu wanda ba su da daɗin ji akan Sheikh Kabiru Gombe. Wanda a ciki a ƙarshe bayan na nuna cewa mutum bai kyauta ba, bai kamata a gaya wa malami irin maganganun da ya faɗi ba, da ƙaryata malami da kusan zagin ma malami za ka ce, wanda kuma na faɗa cewa na kawo hadisi cikakke da Annabi yake tabbatar da cewa girmama malamai girmama Allah da manzon Allah ne. To, amma wasu sun yi wa abin wata irin fahimta, ko shakka babu ba wanda zai goyi bayan a ci mutuncin malamai, ko da ba ɗalibin ilimi ba ne ba, in dai mutum musulmi ne ba zai so a ci mutuncin malamai ba. Sai dai idan malaman, wato abin da nake so in misali da shi, wai me yasa ake zagin shugabanni a Najeriya? In ba rami me ya kawo maganar rami? Wato akwai alamar gazawar wa, akwai alamar gazawar su shugabannin. Zan baka misali, ko wanda yake ɗariƙa ba za ka je ya kafe hoton Dr. Sani Rijiyar Lemo yana zaginsa ba, ko yana gaya baƙar magana. Shi ba ɗan Izala ba ne? Ɗan Izala ne ko? Har a siyasancen ɗan APC, ɗan PDP, ɗan NNPP ba za ka ji iya zagin wancan malamin da na ambata ba. Akwai Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurƙan da ke Kano. Ko a wace ƙungiya kake, zai wahala ga ka zo kana zazzagin wannan malamin. Shi ba malami ba ne, ba ɗan Izala ba ne. Wato, kamar wani lokaci sai gini ya tsage ƙadangare yake shiga. An ce da makaho je ka gabanka babu rami, sai ya tsaye. Ya ce to in ba rami ina cikin tafiya ta me ya kawo min maganar ramin? Ina fatan kun fahimta. Bayan da za a yi wani ya zo ya ci mutuncin malami ka ji daɗi ka goyi baya. Ko a wace ƙungiya kake nan zai zo kan malaminka. Dan dole ya zagi Kabiru Gombe. To ran da Sheikh Ɗahiru Bauchi ya saɓa mar, zai iya zagin Ɗahiru Bauchi. Duk wanda zai zagi Ɗahiru Bauchi, ran da Kabiru Gombe ya saɓa mar zai zagi Kabiru Gombe. Dan haka a zagin malamai, in ana zagin wancan malamin ka ɗauka gaba ɗaya lokacin har da kai ake yi. Ko da kana jin wannan ba malaminka ba ne ba. Kamar mai zuwa iya zagin sahabbai ne, za ka ji ƙarshe sai ya je kan Annabi. Kuma mun gani a Kano, kowa ya gani. Don haka mutane a farko su fahimci wannan. Abu na ƙarshe sai masu kallon cewa ire-irenmu ɗalibai wanda suke ma ƙananan ɗalibai ba su kai ma ɗalibai ma sosai ba. A su zo suna nuna rashin goyon bayan malamansu in sun yi wani abun, ko a siyasa ɗin ya kamata in malaman sun ce ai kaza a yi. Dan na ga ma wanda yake cewa tun da dai ka yadda su jagorance ka a harkar addini, to balle kuma duniyarka. A Facebook na ga wani ya yi comment akan wani bidiyo da na yi, cewa wai in har mun yadda malamanmu su jagorance mu akan lashiranmu, to ya kamata a siyasance ma tunda abu ne da ya shafi duniya, duk yanda suka ce kuma kawai mu haka. To a nan na ji daɗin wannan maganar da idan ta ban dama in wata magana yanzu. Wato na farko dai wannan shine bambancin mu da shauran wa'yancan wancanaka ɗin. Wancan ninka ake jago? ‘Yan wa'yancan ƙungiyar kishiyarmu shine bambancin mu da su. Mu ba makafi ba ne da muke bin malaman mu ido rufe, dan ba malaman muke bi ba. Abin da malaman suke karantawa muke bi, suna saɓa mar sai mu saɓa musu. Kaga bambancin mu da ku kenan. Unzuru ila ma qala wala tunzuru ila man qala. Ku kalli abin da mai faɗa yake faɗa, ba mai faɗan ba. Mu abin da yake faɗa muke kallo. Ko da ya ce a ɗage wando, da bai kawo hadisi ba, ba za a ɗage ba. Ko da ya ce a bar gemu, da bai kawo hadisi ba, ya yi kaɗan mu bi shi. Ko da ya ce kaza, ko da ya ce a yi azumin Litinin da Alhamis, da bai kawo hadisi ba. Ko da ya ce a yi salatin Ibrahimiyya, da bai kawo hadisi ba, ya yi kaɗan dan yana ƙungiyar mu bi shi. Ba irin ka ba, da ya kawo ma salati, ya ce a mafarki aka bashi ka karɓa. Wannan shine bambancin mu da ku. Kuma duk ɗaliban izalar da suke ganin cewa wai dan me za a yi kaza, wallahi wa'annan a ɗaliban izalan ma zindiƙan jahilai ne. Irin ƴan bin ƙungiya, ai muna da su ma a ƙungiyar tamu ta Izala, ba iya ƴan ɗariƙa ba.
Mu muna da su masu bin malaman ido rufe, wanda sai su zagi malamin ɗariƙa su ce yayi biɗa, amma duk abin da malamin ƙungiyar su zai yi ba za su yi magana akai ba, shi wannan yayi daidai. Muna da irin wa'annan, na san su. Wanda yanzu wannan maganar da nake yi akan da na yi jiya akan Sheikh Kabiru Gombe, wanda ban goyi bayan abin da wannan abba din ya gaya min ba, amma duk da haka akwai ɗaliban, in kai comment za ga akwai ɗaliban izala da suka nuna ba su ji daɗi ba, wanda da Sheikh Dahiru Bauchi na kafe, kaga ai Sheikh Dahiru Bauchi in girma ne ai ya haifi Kabiru Gombe, da shi na kafe wajensa ne wannan magana, su wa'annan mutanen su za su tafa mun su ce na yi daidai. Amma tun da wannan ɗan ƙungiyar su ne, bai ma kai sa'an Kabiru Gomben ba, suna ganin dan me za a yi mana haka, an mara rahin kunya. Mu ma muna da wannan daƙiƙan masu bin malamai ido rufe. Ina tabbatar ma cewa akwai masallacin da malamin izala ma bai isa ya je talla Tinubu ba, sai an turo shi da kan mimbarin ya faɗo. A nan arewa akwai masallacin, kuma 'yan izala ne, masallacin izala ne.